Kyautar baza take nan kamar yadda kuke gani, wadda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya wata dattijuwa kyautar rago sukutum da kuma ₦50,000.
An kawo miki rago?
Ba a kawo.
Ba a kai miki rago ba. To yanzu ina ka je ka samu katon rago.
Yanzu da ka kamu.
Eh, yanzu.
Da ushiriya ƙofar garin
Da kuma ₦50,000 ki sai mai.
Da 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 da.
Ki je ki layya, ki tabbatar.
Wallahi na ce to baba. Ai kai ne baka yi Kwankwaso.
Ba ta
Ka ba ni gida. Ka ba ni gida kuma Allah maka albarka. Allah ya hanya.
Ga kuma dubu 50, ki je yanzu za a kawo miki rago. Sai an jima.
Kyauta kenan da gwamnan jihar Kano ya yi wa wannan dattijuwa, wanda kamar wasa guda daga cikin mabiya gwamnan jihar Kano ya ayyana cewar baki da rago, cikin raha da dariya ta bayyana cewar san ba ta da rago, inda kuma gwamnan jihar Kano kamar yadda kuka ji ya bata kyautar rago da kuma ₦50,000 domin ta yi cefane. Inda a hannu guda shi ma wani ɓangare an hangi gwamnan jihar Kano yana jawabi duka a cikin wannan rana ta sallah. Ranar 16 ga watan 6 kenan na shekarar 2024, wanda yake kira ga waɗanda aka ɗora wa alhakin raba naman sallah da sauran kayan abinci da a raba wa al'umma marasa ƙarfi mabukata kenan, inda yake roƙonsu da Allah da girman Allah da su yi abin da ya dace su kai kuma guraren da ya dace.
Ya dai ba zai wuce maka kwanaki kaɗan ba an cinye shi. Saboda haka muna kira ga wanda aka ɗora ma alhaki su taimaka wa waɗannan bayan Allah, su tabbatar da cewa talakawa ne suka samu abin nan. Kuma mun ba su shawara a shiga gidajen gajiyayyu, a shiga asibitoci, marasa lafiya suna nan a kwance dubbai, ba su da yadda za su yi. Gidajen gajiyayyu, gidajen marayu, tituna ma haka a bi inda aka ga wata almajira tana bara, wani almajiri yana bara, a danka masa. Wannan ladan da za a samu ba ƙarami ba ne. Muna amfani da wannan dama mu ƙara gode musu ƙwarai da gaske, mu yi musu fatan alheri. Kusan wannan shanu guda 700, mutanen da za su amfana su ne 5,600. Kuma na ji akwai wasu ƙungiyoyin da dama.
Duka dai a cikin wannan rana ta bikin babbar sallah da ake ci gaba da gudanarwa, sai dai a hannu guda da yawa al'umma na ci gaba da ƙorafi akan waɗanda gwamnan jihar Kano da dama yake wakiltawa domin su wakilce shi a wajen talakawansa, ko dai ba da gudunmawa irin wannan ta wani tallafi, ko kuma wani abu da ya kama da haka. Inda da yawa al'umma ke kokawa da kan makusanta gwamnan na jihar Kano da cewar ba sa cika alkawari idan ya yi musu umarni. Wanda ko a baya bayan nan faifan bidiyon wata baiwar Allah ya fita, wanda ta fito cikin faifan bidiyon tana roƙo ga gwamnan jihar Kano kan alkawarin da ya ɗaukan mata bayan ya riske sa a asibiti, ɗanta yana cikin wani mummunan hali da yanayi na ciwon zuciya, wanda gwamnan jihar Kano ya yi alkawarin fita da shi ƙasar waje domin a duba lafiyarsa. Sai dai kamar yadda ta bayyana da bakinta, tsawon watanni har kawo zuwa yanzu ta rasa ta hanyar da za ta ga gwamna, kuma babu wani labari kan wancan alkawari da gwamnan ya mata a asibiti.
Mai girma gwamna, ni ce Aisha Isa, mama Amin, da ka zo ka gama asibitin Zuwa, asibitin yara. Farkon hawan ka mulki, ka zo ka ga yaro na mai matsalar zuciya. Lokacin da ka zo, kamfanin APM sun zo sun ce sun ɗau nauyin yaro na, cikin sati 2 za a fita da shi. Mai girma gwamna, ka ce a ƙyale gwamnati da aikin kai za ka fita da shi. Mai girma gwamna, na rasa hanyar da zan na rasa hanyar da zan yi. Na je wurin kwamishinan lafiya, na je, na je, sai a ce min za a yi. Mai girma gwamna, tun daga kawo zuwa har ga yanzu mun kuma kwanciya asibitin nan ya kai sau 5. Hatta katifa da nake kwanciya na ɗaga na siyar, ƙauren gidanmu mun siyar. Mai girma gwamna, har yanzu al'amarin shiru. Har lokacin da ka zo yana kan oxygen, da shi yake rayuwa, a gida ma sai da shi, a asibiti sai da shi. To kurin ma yanzu ya gagare mu, sai dai in jikin ya motsa mu ko asibiti. Ga maganin su da kullum sai sun sha, ba fashi, ba mu da shi. Mahaifinsa ba shi da ƙarfi, ba shi da shi. Muna neman taimako a gare ka don girman Allah da manzon Allah, ka taimaka ka kawo mana ƙarshen wannan wahala. Allah ibada iko, Allah ibada iko, mun san kai ne kana yi abubuwan ne da yawa ko mantawa kai in ne maka tuni ka taimaka.
Sai dai a iya cewa a hannu guda shi kansa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya san da irin waɗannan matsaloli waɗanda na jiki jikinsa wasu daga ciki suke aiwatarwa. Domin kuwa a mafi yawancin lokuta, kamar yadda kuka ji cikin wannan faifan bidiyon, da kansa yake roƙonsu da girman Allah dan su yi abin da ya dace. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.